A duniyarmu, kashi na 21. To, alhamdulillah. Littafi mai taken A Duniyarmu, kashi na 21, wadda ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar tamu Samina Aliyu, wadda ni ko ɗan Hamza nake karanto muku shi. Kunya ne ya rufe Salma, kar da ya soja ya yi tunanin wani abin daban, wani abin daban take nufi. Sam ita ta kasa yarda da cewa wai shi ɗin mijinta ne. Nasir ya zauna cikin ɗaya daga kujerun da ke kujerun da yake kallon Salma. Yadda take fama faman wasa da yatsun hannunta, shiru ne ya gifta na wasu daƙiƙai wadda shi kansa bai san ta yadda zai soma mata magana ba. Gyaran muryarsa ya yi haɗi da ɗan muskutawa, ya ɗan turo da wajen kujeran kan ya kira sunanta a hankali. Kasa ɗagowa ta yi ta dube shi, har lokacin idonta na ƙasa. Dabara ta faɗo wa Nasir, don ya san kafin ya sako mata zancen nan serious sai ya ja ta da ɗan wasa saboda ta saurare shi sarai, ba sai an kai ga wani abu ba, za ta ba shi haɗin kai su tattauna lamarin. You look good." Ya faɗi haka fuskansa da murmushi, still idanunsa na ƙasa. Ƙirjinta ne ya ci gaba da bugawa, tana jin muryarsa yake faɗin, "Dan Allah za mu iya." Haba Salma, ta ji wani irin yanayi, zuciyar take cewa, "Haba Salma, sojanki ne fa." Okay, fine, idan baki so mu tattauna, zan ci gaba da jiran gaisuwa. Sai a lokacin ta ɗan murmusa tana ƙoƙarin haɗiyan yawun bakinta busasshe a maƙogoronta ta fara gaida shi. Nasir ya amsa da sakin fuska kafin ya ɗaura da, "Har yanzu tsoron barikin namu kike ne? Domin na lura baki so momi ta yi nesa da ke. Kar ki damu, ba za a harba bindiga ba kuma ba za a tada jirgin yaƙi ba." Murmushi mai bayyanar da haƙora kawai ta yi wa kafin ta ce, "Soja, soja, ya jikin Daddy? Ina son sanin halin da yake ciki." Nasir ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "To, da sauƙi za mu ce, tunda dai har yanzu yana numfashi, amma dai still bai fita a coma ba." A hankali ta furta, "Ya Allah ya bashi lafiya." Nasir ya amsa da amin. Daƙiƙa suka ɗan ƙara shuɗewa yana karantar Salma lokaci guda. Har ta cire rai ba zai ƙara magana ba ta ji muryarsa yana faɗin, "I know this is not easy for you." Koma ni. Shiru ya ɗanyi yana ƙoƙarin haɗa kalmomi akan harshensa kana ya ci gaba da faɗi, "Salma, na umarci momi ta kawo ki nan ne saboda mu samu mu yi magana game da rayuwarmu. Na san kina sane da abin da ya faru. Abin nan ya zo mana a bazata, ko na ce babu yadda muka iya ko kuma ba mu yi tsammani ba. Na san dai za a ɗaura aurena da Sharifa, kwatsam al'amari ya juye. Ban sani ba ko kina da masaniya kan dalilin da ya sa Daddy ya aiwatar da wannan al'amari. Salma kuwa, to be honest, har yanzu gani nake kamar mafarki ne, maybe wata rana za a tashe ni." Ya ɗan ja fasali, zuciyarsa na bugawa da sauri-sauri, sai da ya ɗan furzar da iska haɗi da buɗe hannu kafin ya ci gaba da faɗi. I know you love him and shi ma yana son ki sosai. Salma, Afan na son ki, ko kaɗan ba zan so na zamo sanadin rabuwar ku ba." Kasa ci gaba da magana ya lokaci guda. Salma zuwa wannan lokacin ta kasa riƙe kukan da take ƙoƙari riƙewa, kuka take tana ƙoƙarin toshe bakinta, ba ta so sautin kukan ya fito. Nasir ya mata guru yana tausayin su su dukansu biyu yana ratsa zuciyarsa. A tunaninsa saboda son Afan take Salma ke kuka, gashi a ɓangaren sa soyayyar ta kullum ƙara girma yake a zuciyarsa bayan bayan giftawan kowane daƙiƙa. A hankali ya miƙe daga kujeran da yake zaune ya ƙariso gaban kujeran da take ya durƙusa gabanta. Kukan Salma ne ya ƙaru duk da ƙirjin Nasir yana duka, hawaye yana na zuba, yana ji kamar menene, yana neman ciko idanunsa shi ma saboda tausayin kansa da rayuwar da zai yi babu Salma a tare da shi. Gashi dai ya same ta, amma dai ya sani su biyu kam ba za su ji daɗi ba. Yana son farin cikin Salma, sannan yana son farin cikin Afan, to ba zai zamo sanadin yankewar farin cikin su dukan su biyu saboda nashi ba. Cikin sanyin murya ya soma faɗi, "I promise ba zan zamo sanadin kuncin ku a duniyar mu ba. Salma, both of you, you and Afan, kuna da matsayi a wajena. Zan iya sadaukar da farin cikin rayuwata a gare ku dukan ku biyu as far as in dai za ku kasance cikin farin ciki." Kasa ci gaba da magana ya saboda sautin kukanta da ke ƙaruwa. Baki ɗaya zuciyarsa ta ƙara sanyi da karyewa. Lokaci guda ya ji ba zai iya jurewa kukanta ba. Bai san yaya aka yi ba, shi dai kawai ya tsinci kansa yana mai rungumarta. Ya matse ta a jikinsa, murya na rawa yake faɗin, "Please daina kukan nan. Na cutar da ke ko? Ban so hakan ba.
Look, I promise, da zaran Daddy ya samu lafiya zan sauwaƙe miki. Finally sai ki kasance da Afan, tunda dai shi kike so. Bai sake ta ba, bata daina kukan da take ba. Duk dauriya irin na Nasir, sai da ya ji siririn hawaye yana neman fitowa daga idonsa. Tsananin tausayinsu yake ji dukansu uku, shi kansa Afan da kuma Salma. Tabbas da zuciya tana shawartar mutum kafin ta soma son wani abu ko kuma ƙin wani abu, tabbas da ba su yi tarayya kan soyayyar mace guda da shi da amininsa ba. Sandarewa Afan yayi yana kallon su yadda Nasir ke rungume da Salma kamar zai maida ta cikinsa. Zuciyar Afan ta sake karaya, tabbas saboda maganan da Nasir ya faɗa masa ne ya sa shi zuwa gidan. Ya zo gidan Nasir ne ya sanar da shi babu abin da zai shiga tsakaninsa da Salma, hasali ma sakinta zai, sai gashi ya tarar da akasin haka. Ya kasance stupid ne kenan da ya dirma kansa Nasir zai saki Salma. Zuciyarsa ne ta fara zafi da zogi. Da sauri ya juya ya fice daga gidan yana kallon hanya bibbiyu. Saurin kwatan kanta ta yi daga riƙon da Nasir ya mata, lokaci guda ta miƙe ta nufi ƙofa. Har lokacin idonta ba su daina zub da hawaye ba. Ya miƙe ya tare gabanta, lokaci guda idanunsa rinannun nan da suka yi ja ya sauke a kanta. "Soja, please." Ta kasa ci gaba da magana. Girgiza mata kai yayi kana ya ce, "No Salma, ba za mu bar ki ki fice kina kuka ba. Baki san kukanki yana da zafi da raɗaɗi ba." Yayi magana ne cikin wani yanayi yasa ta ɗago idonta ta dube shi. Lokaci guda ta sauke kanta ƙasa, nan ta samu kanta da mai jinjina masa kai haɗi da goge hawayen fuskarta. Murmushi yayi kafin ya sassauta muryarsa ya ce, "Look up, ɗago kanki in gani, hawayen ya ƙare." Murmushi still ta yi kanta na ƙasa. Nasir ne soma takowa dab da ita, bugun ƙirjinta ya ƙaru, sai da ya ƙaraso dab da ita yana ganin tsakiyar kanta kafin ya ɗan rage tsawonsa. Ya sa hannu ya tallafo fuskarta, lokaci guda ya sa hannu ya share mata hawayen da suka zubo. Dukansu suka yi ma junansu ƙuru suna kallon junansu ba tare da sun ankare da suna yi ba. Salma ce ta yi yunƙurin ja da baya, tuni Nasir ya riƙo kunkuminta, ya dube ta da kyau, ita ma cike da tsoro take dubansa. A hankali ya sake murmushi kana ya ce, "Duk sanda kika sake kuka ko bana wajen zan ji, kuma in so kike ki koma gida babu kuka. Oh, in so kike ku koma gida to ba za ki kuka ba." Murmushi ta yi wadda ya fi kama da yaƙe duk da ragowar hawayen da suke makale a idonta kafin ta gyaɗa masa kai. Da sauri ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta tare da faɗin, "Soja, please let go." Murmushi ya sakar mata kafin ya cika ta haɗi da sai ta kansa. "To mu je na maida ki gida." Ya faɗi haka haɗi da ɗaukar wayoyinsa da ke kan kujera. Tuni ta yi gaba ta fice, a zatonta Momi Lami tana waje tana jiranta ne. Tsigar jikinta sai faman tashi yake tunda Nasir ya rungume ta. Ta kasa yadda da abin da ya faru tsakanin su su biyu. Maganganun da Nasir ya faɗa mata ne suka fara mata yawo a kwanyarta. Zuciyarta ta fara zogi, wato dai soja baya santa, Anti Sharifa yake so. Muryarsa ne ta jiyo yana faɗin, "Mu je ko?" Ba tare da ta dube shi ba ta ture ta ce, "To ai ban ga Momi ba." Nasir ya murmushi haɗi da shafo sumar kansa ya ce, "Ta san a wuri mai kyau kike, shi yasa ba za ta damu ba. Ta san a good company ta barki, shi yasa ta tafi." Bata ce komai ba domin shirun nan nata ya fi mata sauƙi. Tafiya suke dukansu biyu babu mai cewa komai, kowa da tunanin da yake a zuciyarsa. Salma kuwa kirjinta sai bugu yake domin ko kaɗan ba ta so su jera da soja, sai dai abinka da soja wadda dama tafiyarsa ya fi kama da sassarfa, sannan ta kasa daidaituwa da nata. Murmushi a fannin yayi lokacin da ya tuno kalar rungumar da ya ga Nasir ya yi wa Salma. Lokaci guda ya jifa da kwalbar giyan da ke hannunsa ta faɗi ta fashe. Shi kaɗai ne ke shan wahala, su suna can suna cin soyayyarsu. Lokaci yayi da zai tarwatsa musu farin cikin da suke ciki. Ya saki murmushi kafin ya soma furta, "Nasir, idan Salma ba ta kwanciyar hankali to tabbas ba kai ma ba za ka kasance a kwanciyar hankali ba. Zan tarwatsa farin cikin da kuke ciki kamar yadda kuka tarwatsa nawa. I want to see you suffering." Ya ƙarishe da hura hanci, hanya ɗaya zai bi domin ya wahalar da su shine kawai zai nemo hanyar ɗin. Lokaci guda ya saki murmushi lokacin da ya tuno da makauniyar ƙanwar Salma, a fili ya furta, "Ya the blind one." Lokaci guda ya yarda da kansa cikin tsananin dariya haɗi da zubewa kan kujera. Jamila na murmushi ta sake Ta sake dungurin Salma, ganin har lokacin babu walwala a tattare da ita, kafin ta ce, "Wallahi kun yi bala'in dacewa, baki ga ba lokacin da kuka jero?" Salma bata ce komai ba sai taɓe baki da ta yi. Jamila ta sake murmushi haɗe da kashe mata idanu ta ce, "Za ki daina wannan noƙe-noƙen saboda ni na san kina son shi." Wani kallo Salma ta galla mata, in a serious true murya take faɗi, "Ni na ce miki ina son shi? Allah ya sauwaƙe, ni ba na son shi kamar yadda baya so na. Adda wallahi Anti Sharifa yake so." Ta ƙarishe hawaye yana zubo mata, tausayinta ne ya cika wa Jamila zuciya. A hankali ta rungume ta tana lallashinta. Da daddare Nasir kasa bacci yayi, idan ya rintsa idanu sai dai ya rinka hango fuskar Salma tana kuka. Zuciyarsa ne ta dinga raya masa ƙila yanzu haka kuka take. Baki ɗaya ji zuciyarsa na zafi, uwa uba ya tuno da kalaman da ya faɗa mata. Anya kuwa ba kuskure yake shirin yi ba, amma hakan shine kawai mafita, rabuwa da Salma. Lokaci guda ya rintsa idonsa yana mai tuno yanayin da ya bar Afan a ciki. Ɓangaren Salma kuwa idanunta a rintse, sai dai hango ta a jikin soja take. Zuciyarta ne ya fara bugawa da sauri, abin ya kasa barin jikinta, baki ɗaya jikinta ji take tamkar ba nata ba. Da sauri ta miƙe ta je domin yin wanka ko za ta daina jin jikinsa a cikin nata, amma abin ya gagara. Wannan kenan cikin littafin A Duniyarmu kashi na 21. Bayan kwana 3 da faruwar haka, a zaune Nasir yake a ofishinsa, fuskarsa da murmushi ya shigo, sai da ya miƙe tsaye ganin baƙon nashi, ganin baƙon abu Afan ne ya shigo. Bai daina murmushi ba sai da ya ƙariso ya rungume Nasir. Da mamaki Nasir ke dubansa, inda ya fara murmushi yana ɗan buɗe idonsa kafin ya fara faɗin, "Don't ask me yaya nake, as you can see, ka dai gani." Murmushi Nasir ya haɗe da girgiza kai, kana ya ce, "Ban yi tsammanin haka daga gare ka ba." Afan ya murmushi kafin ya ce, "Nasir, abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, kuma mun riga mun makara. Kai haƙuri, na yarda da shawarwarinka, ba zan ƙara komawa ɗabi'ar da na tasan mai ba, insha Allahu na canza. Nasir, kai haƙuri, gaskiyarka ne. Mu ajiye maganar aurenka da Salma a gefe, mu fuskanci jinyar Daɗi tukunna." Murmushi Nasir ya yi kafin ya dafa kafaɗan Afan ya ce, "Har ga Allah na ji daɗi har cikin raina, insha Allahu idan Daɗi ya samu lafiya zan baka dama ka kasance da ita." Afan ya yi saurin ɗaga masa hannu ya ce, "Dan Allah ka bar wannan magana, mu ajiye wannan maganar a gefe, kar ka damu da ni, mu yi fatan alkhairi a junanmu kawai." Murmushin da ke saman fuskan Nasir ne ya kasa gushewa, bai san lokacin da ya rungume Afan ba, zuciyarsa tana masa sanyi. Afan kuwa kafirin murmushi kurum ya haɗi da ƙurama waje guda idanu. Mami ne ta tura sandunanta bayan mota inda take cangulawa ta shige gaban mota, yayin da Sharifa ke tuƙa mota. Suna ficewa Azima ta tari babur ta bi bayan su. Tana ganin sun karya kwanan gidan su Nasir ta yi murmushi kafin ta zaro wayarta da ke jaka ta yi dialing na layin Nasir. Jin bai ɗaga ba ne, don dama ba kasafai yake ɗaga layin da bai sani ba, musamman idan yana cikin aiki. Lokaci guda ta tura masa saƙo. Murmushi take ta faman yi, zuciyarta na furta mata ba za ta taɓa barin su su yi nasara ba. Tare suka fito bayan sun gama tattaunawar su, inda Inna tana miƙe cikin mota tana bin su da kallon raini, yayin da Mami take cangwalawa ta fito daga mota tana sakawa mai adaidaita hannu. Sharifa ne ta leko ta windo tana faɗin, "Mami, kin tabbata babu matsala, za ki iya zuwa asibiti ke kaɗai?" Mami ta washe baki tare da faɗin, "Kar ki damu Sharifa, zan iya zuwa, ni dai damuwa ta ki kai in na gida gidan tsinanniyar matar nan a raba auren Nasir da Salma, don mayu ne kamar yadda suka so shan jini na da shike kurwata na da ƙarfi, shi yasa na gagare su, haka za su tanɗe na ɗanki tas." Ta ƙarishe tana duban Inna da ke maƙale a bayan mota tana tauna cingam. Mami kuwa inda ka san masu baran bakin titi haka take. Cikin zuciyar Inna faɗi take, "Ai dama za su lashe da na ji daɗi, farin ciki zan yi, ba zan bar Nasir ya kasance a ciki ba a duniyar mu, shi yasa zan je a yi ta ta ƙare." Ta ƙarishe tana tunani a haka tana kwanciya a kujera. Sharifa kuwa ɗagawa Mami hannu kawai ta yi tare da faɗin, "Ki gaida Daddy please, da sun Allah dai ya sa yau su barki ki shiga wajen shi." Mami ta washe baki tana ɗaga musu hannayenta bibbiyu da sandunanta da ke maƙale a hammata tana jinjina kai. Lokaci guda Sharifa ta kwashi mota, yayin da adaidaita ya tsaya gaban Mami ta shige tana faɗin, "Malam TH za ka kai ni." Azima ta murmusa kafin ta ce wa mai babur ɗin nan, "Mu bi bayan keken can."
Wannan takaitacce kenan. Kaman an sai duba saƙon da ya shigo masa ba da jimawa ba, mamaki ne ya cika sai yana mai karanta saƙo. Afan da ke faman nuna masa wata map yana masa bayani ya yi saurin ɗan bubbuga kafaɗunsa ya ce, "Mu je Afan, something is wrong." Bai jira cewar Afan ba ya fige shi da sauri. Gaban Afan na faɗuwa ganin yadda Nasir ya fice. Allah dai ya sa ba wani abu ba ne ya samu Salma. A 80 ya take wa Nasir baya, motarsa ya shige, suka ɗauki hanyar gidan Momi Lami. Afan yake tambayar sa Nasir bai samu zarafin amsawa ba don ga baki ɗaya a birkice yake, baya fatan wani abu ya samu Salma. Mami sai sheka kuka take a bakin wurin ɗin tana roƙon su akan su ƙyale ta ta shiga ta ga mijinta. Likita ɗaya ne ya tausaya mata, a ganinsa an bar matan nan ta ga mijinta zai fi. Domin kuwa wannan dokan Nasir ne ya umarce su da cewa kada a ƙyale kowa ya shiga wurin Daddy, musamman ma Mami sai ta samu lafiya. Mami ne ta koma musu tamkar mahaukaciya, kururuwa take, gashi ba a son hayaniya a wannan waje. Ƙarshe dai sun yanke shawaran ƙyale ta ta je, likitoci suna lura saboda yanayin da suke ciki don ta fara fita a control. "Hajiya, za mu ƙyale ki ki shiga, don Allah kar ki jima, ki duba shi ki fito. Za mu yi magana da security da kenan." Mami ne ta washe baki tana jinjina kai tare da faɗin, "Allah ya biya ku." Tana ƙoƙarin miƙewa ta ji an kama ta an taimaka mata. Bata kula da waye ya ɗago ta ba saboda ta miƙe tsaye. Can ne kawai suka yi ido huɗu da Azima, fuskanta da murmushi, gabanta ya wani mugun yankewa ya faɗi tamkar wacce za ta runtuma a guje. Motar Nasir ne ya tsaya, suka ji muryar Sharifa sai zage-zage take tana bakanta su Salma. Jamila ko bakinta bai mutu ba sai mayar mata take inda take shiga ba nan take fita ba. A birkice suka shigo falo daga Nasir har Afan. Salma tana rakuɓe tana hawaye yayin da Momi ke ta faman tausan Inna, wacce ita ma ta yadda take shiga ba ta nan take fita ba, tare da faɗawa Momi ta lashe mata ɗa. Idanun Nasir kan Salma, ganin kukan da take ne ya sake tada hankalin shi. Da sauri ya ƙarisa yana ƙoƙarin janye Inna. Ta sake bincika tana watsa masa mugun kallo, kana ta ce, "Na san rashin mutuncin naka ya kai kawo nan ba, ban san ya kai haka ba, wato ka zaɓi wata uwar sama da ni. A zato na Sharifa ta faɗa ne kawai domin ta baƙanta ka saboda abin da ka mata, to ashe ba haka ba ne, gaskiya ta faɗi. Wato kai sarkin kirki ko? To ko kasa ka kasa kawo mini matarka na gani sai uwarka na bariki." Muryar Inna ne ya soma rawa ta soma shirin kukan munafurci. Mugun kallo Nasir ke watsa wa Sharifa. Idanun Afan na kan Salma, lokaci guda kuma ya sauke idanunsa kan Ilham. Da sauri ya ƙarisa ya kamo hannun Sharifa tare da faɗi, "Me kika yi kenan yanzu? Kar ki ce za ki kawo mana abubuwan da ba haka ba ana, ku yi haƙuri tukunna." Shaye da mamaki Sharifa ke duban Afan, ƙoƙarin bincike hannunta take tare da faɗi, "Iyakacin gaskiya ta nake faɗi, kuma a babin gaskiya ba a yi wa Inna adalci ba. Ka sake ni Afan, na ce maka." Bai sake ta ba ma sai janye ta waje da ya da ƙarfin tsiya. Nasir ya girgiza kai kafin ya kamo Inna inda yake ƙoƙarin ficewa da ita. Inna kuwa faɗi take, "Nasir, na faɗa maka sai ka saki yarinyar nan, wato shine ka ajiye ta a nan ko? To ka shiga hankalinka idan ba so kake na maka baki ba." Zuciyarsa na masa zafi, ya ja birki ya tsaya. Wani irin duba ya yi wa Inna, idansa sun kaɗa sun yi jajir saboda tsananin kunci. Ya gaji da kalaman Inna a gare shi, a hankali ya furta, "Ba zan iya ci gaba da ɗaukar wannan halin naki ba Inna. Kar ki kai ni zuwa matakin da ba zan iya ɗauka ba." Ya ja fasali har zuwa lokacin bai daina huci ba kafin ya ci gaba da faɗi, "Kin ce baki yarda in tare da ita a gidanki ba ko kuma in tare da ita a gidana matsayin mata ba. Fine, na miki abin da kike so, na ajiye ta a wani wajen da za ta samu nutsuwa. Me kuma kike so? Mutuwa kike so na yi? Kwanciyar hankali na ne baki so ko farin ciki na? Wace irin uwa ce ke? Haba Inna, kar ki dinga abin da ba haka ba, kar ki dinga abin da zai fice wa hankali, ki dinga sauƙaƙa mini, ni ma mutum ne." Tausayin Nasir ne kama zukatansu dukkansu, babu ma kamar Salma, yayin da Inna ta ji jikinta yayi wani irin sanyi tamkar an tsunduma ta a kankara. Baki ɗaya ta kasa ɗagowa ta dubi Nasir, ita kam abin nan na damunta yadda lokaci guda take mugun shakkan Nasir. Hannunta ya kama kafin ya ce, "Ba na so mu yi wannan magana a nan, ki bar shi a gefe, ki yi haƙuri, za mu ƙarisa maganar a gida." Bai jira cewar ta bai jawo hannunta wacce take ji hannun Nasir a jikinta tamkar garwashin wuta ne, duk da dai laushin da hannunsa ke da shi. Da sauri Jamila ta rungume Salma yayin da Momi Ta kamo Ilham ita ma. Babu mai iya furta komai daga jikinsu. Jamila ne ta rintsa idonta ta tuno da wannan matar da za ta zamo kakar Fawaz, tunda dai ga dukkan alamu ita ce mahaifiyar Nasir. A tare suka shige ga Daɗi, suka shiga ganin Daɗi da Azima da Mami. Sai murmushi take yi, yayin da Mami kuma take cika da batsewa, ta cika ta yi fam. Ita dai da da hali da ta tunkuɗa Azima kan kwalta mota ta kaɗe ta. A tare suka fito har bakin gate ɗin asibitin bayan sun ga Daɗi. Azima ce kaɗai ke yi wa Mami hira, yayin da Mami ba ta amsa mata. Da za ka sa hannu a ƙirjinta da ka ji bugun da yake tamkar ana sauke guduma. Mami ta tare tasi. "Mami, tasi zan tare mana ko a daidaita?" Azima ta tambaya fuskanta da murmushi. Tsaki Mami ta yi haɗi da kau da kanta gefe. Azima ta yi murmushi kana ta sassauta ta ce, "Mami kenan, are you still mad? Saboda na hana ki ƙarisa Daɗi?" Nan ɗin ma shiru ta bata amsa ba. Azima ta sake murmushi kan ta ce, "Mami kenan, idan na barki kika kashe Daɗi, burina na mallakar Afan ba zai cika ba. Kar ki damu, idan kika tsaya kika saurara na aure Afan, zan baki dama ki kashe Daɗi ta hanya mafi sauƙi." Ta ƙarishe tana gyara wa Mami mayafinta. Mami dai ta kasa tankawa Azima, tana ta tunani ta tare mai adaidaita. Adaidaita na tsayuwa Mami ta soma yunƙurin shiga. Azima ta taimaka mata, tamkar ta shaƙi Azima take ji. A cikin ɗaya gefen kuwa, "Adda, yaushe ne abubuwa za su canza a duniyarmu?" cewar Salma wacce ke langwaɓe a jikin ‘yar uwar tata. Shafa kanta Jamila ta yi kafin ta ce, "Duk tsanani na tare da sauƙi, Salma. Mu kuma kalan namu jarabawar kenan a duniyarmu, kullum cikin zulumi da tsoron faɗawa cikin tashin hankali. Amma dai Allah bai mance da mu ba, sauƙi zai zo mana ba da jimawa ba." Ta ƙarishe da murmushi akan fuskarta. Murmushi Salma ta yi kanta rungume ‘yar uwar tata tana faɗin, "Ina son ku baki ɗaya, Adda." Jamila ta share hawayen da ya zubo mata kanta ce, "Mu ma muna son ki, Salma." Momi da take tsaye a hankali ta juya, tausayinsu ne cika mata zuciya. A gefe guda kuwa, "Sharifa, da alama baki ji gargaɗin da na miki ba ko?" Afan ne ya magana yana mai dubanta. Mugun kallo ta watsa masa haɗi da zama a cikin sofa ta ce, "You know, Afan, abin da nake so ka gane, ban san kai shashasha ba ne, kai da ya kamata mu haɗa kai mu tarwatsa rayuwarsu suka ci amanar mu, amma kai kuma ka mance. Shi yasa na faɗa maka san baka da wayo, kowa amfanuwa kurum yake da kai. Be careful with your language." Ya faɗi haka fuska a dake. Daidai lokacin da Mami da Azima suka turo ƙofa suka shigo, Afan ya saurin ƙarisawa wurin Mami, kaman hawaye ne a idonta. Ai kuwa Mami kaman jira take yana ƙarisowa ta rungume shi ta sa kuka ko za ta ji sanyi a ranta. Afan ya rungume ta sosai yana yi wa Azima kallon tuhuma. Sharifa ma kallon mamaki ta bi Azima da shi, domin iya saninta ba su fita tare da Azima ba, a gida suka bar ta. Me ya faru? Me ya same ta? A jere suka yi wa Azima tambaya. Azima ne ta yi ajiyar zuciya kana ta ce, "Daga wajen Daɗi muke." Zuciyar Mami ne ya karye da yawa ganin yadda Daɗi ke jin jiki, shi yasa take kuka, domin tun a can a daidaita nake lallashinta jikinsa ya yi sanyi. Mami kam dai kaidin Azima ya soma daina bata tsoro, gani take kamar kamuwan Allah ne yake kama ta, wadda yasa Azima take ta yi babakere a rayuwarta. Lallashin Mami ya soma yana sanar da ita Daɗi zai samu lafiya da izinin Allah, shi ma daga nan zai wuce ya duba shi. Sharifa bata ce komai ba sai zuciyarta da yake ta farfasa, sun bata so suna sai su tadda su a gidan Momi Lami ba, sai inna ta fatattake su a rayuwar ɗanta tukunna. Ita abin mamaki yake bata, yaya aka yi su Nasir suka san sun je gidan? Lokaci guda kuwa idanunta ya sauko kan Azima da ke murmushi. Bayan shuɗewar sati guda, abubuwa sun soma lafawa tsakanin Nasir da Afan. Babu laifi yanzu dai Salma tana yadda su gaisa da soja, duk da bata sakin jiki da shi kamar baya. A ɓangaren Jamila da Fawaz kuwa ba a cewa komai, soyayya sai ƙaruwa take da yawa wadda saƙonni da suke yi. Alhaji Kabir ma sai saƙonni yake mata ba ta amsawa, sai dai ta yi deleting. Tsaf Salma ta ƙarishe shirinta a cikin doguwar riga irin ta Larabawa wadda yake baƙi ne sannan kuma ta yane kanta da mayafin kayan ɗin. Jamila kuwa ta sakar mata murmushi kana ta ce, "Kin yi kyau, matar soja. Ni dai don Allah idan kun je ki gaishe min da Daɗi, ba dan ba za a bari a shiga ba da na bi ku na duba jikinsa." Ɗan guntun murmushi ta yi, "Daɗi mutumin kirki ne." Salma ta murmusa haɗi da jinjina kai ta ce, "Shi yasa nake so na je na ga jikinsa. Zan sanar da shi saƙonku ko da ba zai amsa ba, sannan da sannu zai samu lafiya da izinin Allah." Jinjina kai kawai ta yi tana gyara wa Salma mayafinta, inda Salma dai kallon ‘yar uwar tata take da murmushi, ta tuno da lokacin da Allah ya karkato da hankalin ‘yar uwarta ta dawo gare su.
Daga mummunan rayuwar da ta zaɓar wa kanta a baya. Ɗan fara'ar idanun Jamila ne ta yi mata fari da ido ta ce, "Wannan irin kallon sai ka ce na zama soja." Salma ta ɗan yi murmushi haɗi da dungure ma Jamila kai cike da wasa ta ce, "Kai adda, ai dai ke ce mai soyayya, ke da kike soyayya da Dr. Fawaz, amma ni da soja ba soyayya muke ba. Kuma da zaran Daddy ya samu lafiya." Shiru tai ta kasa ci gaba da maganarta. Jamila ta yi murmushi, zuwa yanzu kowa ya fahimci kalar soyayyar da suke da Fawaz. A hankali ta dafa Salma tare da ɗan yin jim. "Salma, ina son Fawaz, soyayyar da ban taɓa yi ma wani ɗa namiji ba. Ashe dai haka so take. Lallai ko idan har aka ce ban samu Fawaz ba, hakika da matsala." Ta ƙarishe da murmushi haɗi da ƙurawa waje guda idanu. Salma jikinta ya yi sanyi saboda duk abubuwan da Jamila ta faɗi tana ji ga Fawaz, to kuwa shakka babu tana jin irinsu akan soja. Saurin miƙewa ta yi tana ƙoƙarin yaƙice tunanin ɗin. Daidai nan Momi ta shigo inda ta iske take sanar da su zuwan soja. Salma da Jamila a tare suka fito, hannunsu riƙe cikin na juna. Salma kanta na ƙasa. Nasir na hango su ya miƙe. A kullum idan ya ganta soyayyar ta na ƙara shiga zuciyarsa cikin wani yanayi. Jamila ce ta soma gaida shi, ya amsa da sakin fuska. Salma ta gaida shi a taƙaice ya amsa, fuska da murmushi ya amsa, yake bin su da kallo. Momi ce ta ƙariso tare da faɗin, "Kaftin, da Allah ka kula min da ɗiyata da kyau." Nasir ya yi murmushi ya ce, "Insha Allahu Momi, zan kula da ita fiye da yadda zan kula da kaina." Ya ƙarishe idanunsa na kan Salma. Daga Jamila har Momi murmushi suka yi. Soyayyar da soja ke yi wa Salma cikin salo ne da burgewa. Har waje Momi suka raka su, inda Jamila ta koma ciki tana amsa wayar Fawaz. Sai da ta ga tashin motar su kafin ta komo falo ta zauna haɗi da rafka tagumi, don tun bayan zuwan inna gidan ɗin Momi ta rasa dalilin da yasa take ji a jikinta tamkar ba inna ce ta haifi Nasir ba. Akan idanunsa suka shige mota. Abin da ya fi ƙona masa rai shine Nasir har da wani buɗe wa Salma mota, wato irin ga sarauniyar birnin zuciyarsa. Kasa motsi a fan yayi daga wajen, zuciyarsa na masa zafi da raɗaɗi da zogi. Yau dai ya kamata ya ida nufinsa na tarwatsa farin cikin Salma da Nasir. Momi na gama shirinta tsaf kafin ta yi wasu Jamila sallama ta wuce. Jamila ma ta gama shirinta domin ta sanarwa Fawaz kawai ta gama ne, shi take jira zai zo ya ɗauke ta su je gaida mom ɗinsa. Gaishe da Momi. Gashi Momi da Salma sun fice, bata sanar da su za su fice ba. Bata kawo excuse ɗin ga Fawaz ba, kar ma ya ga tamkar bata damu da jinyar mahaifiyarsa ba ne yasa bata yi magana ba. Tana gama shirin ta tsaf ta matso kusa da Ilham wadda ke wasa da Falak. Ta tafa ta tace, "Ilham, ba zan jima ba, yanzu zan dawo. Ki kula da kanku ke da Falak, kin ji? Idan ba za ku iya zama ku kaɗai ba, ku fito farfajiyar gidan." Murmushi ta yi kana ta ce, "Haba dai adda, za mu iya zama mana, na saba da zama da ni da Falak, kar ki damu, kin ji? Ki gaida Momi, momin doctor yana da kirki." Ta yi murmushi cike da jin daɗi, ta shafi kan ƙanwarta ta rungumo ta baki ɗaya har da Falak ɗin, ta ce, "I love you." Ilham ta ɗan yi murmushi kana ta ce, "Mu ma muna son ki adda." Ringing na wayanta ne soma, alamun Fawaz ya iso, wadda ya sa ta miƙe tana juyawa. Daga yadda yake laɓe duk ya ga ficewarsu daga gidan, tun daga ficewar Salma da Nasir da kuma ficewar Momi da kuma ficewar Jamila da Fawaz. Ya miƙe yana jira, yana wata kafirin murmushi. A hankali ya furta, "Now or never." Da sauri Afan ya ciro kullin garin da yake yawo da ita a cikin aljihunsa kafin ya nufi gidan Momi. Ga baki ɗaya jikinta jinta take ba a sake ba, ba ta jin daidai, a haka take jin wani irin yanayi. A haka dai har suka isa Santana Corporation. Dubanta ya kana ya ce, "Bara na karɓi aika sai mu wuce ko?" Jinjina masa kai ta yi haɗi da ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali kan Nasir ya fice saboda wani bincike da yake yi game da yayansa Kabir. Ta gajeren wurin garun bayan gidan Afan ya samu ya duka ya dirƙa gidan. Ilham da ke ta faman zura riga gabanta ne yanke ya faɗi. Ta san dai babu yadda za a yi wani ya shigo cikin wannan barikin, ɓarawo ko kuma wani wa kai, akwai tsaro sosai tun da dai daga bakin gate. Ta ƙarisa saman katifa ta shafa Falak da ke faman baccinta. A hankali ta soma lalumen hanya tana tambayar wane ne. Bai amsa mata ba.
Sai zuba mata ido da ya lokaci guda ya tuno da kalan cin amanar da Nasir suka masa da Salma. Ya rasa farin cikinsa, to su ma za su rasa farin cikinsu. Salma ne ta soma tana son ‘yan uwanta fiye da komai, ba don idan ya tafi da su baki ɗaya har da jaririyar za ta zame masa liability ba, da zai tattare su baki ɗaya ya sa su a cikin kunci da tashin hankali ne kawai. Zuwa lokacin Ilham ta razana sosai, ganin tana ƙoƙarin ƙarisa ta rufe ƙofa ne tana mai faɗin, "To ko dai kunnuwa na ne? Ƙila babu wanda ya dawo daga cikinsu." Bata kai aya ba ta ji mutum a bayanta ta bangaje shi. Sai mun haɗu a kashi na gaba, wadda shi ɗin ma da yardan Allah tare zai zo muku. A huta lafiya.